Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Albayan TV ZMF. Tashar da muke kawo muku shirye-shiryenmu ta kafar YouTube da Facebook, wanda a halin yanzu za mu kawo muku shirin nan namu mai suna Nazari akan Addinai. Shirin Nazari akan Addinai shiri ne da muke tattaunawa akan abin da ya shahi addinin Musulunci da na Kiristanci, wanda muke tare da babban malaminmu wanda a halin yanzu za mu gabatar muku da shi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, kamar yadda na mana shinhiɗa daga farko cewa wannan shirin namu na Nazari akan Addinai shiri ne da yake tattaunawa akan abin da ya shahi addinin Musulunci da na Kiristan, wanda a can baya mun yi shinhiɗa. Wanda a halin yanzu za mu gabatar da tambayoyinmu akan shi wannan malamin namu wanda masani ne akan abin da ya shahi addinin Musulunci da na Kiristanci. Tattaunawar tamu ta yau a cikin wannan shiri na Nazari akan Addinai, za mu tattauna ne akan abin da ya shahi tauhidi da auren annabawa cikin Ƙur'ani da Bible, wanda malam shi zai gabatar mana da wannan darasi a halin yanzu. Akramakallahu, bismillah.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar wadda muka sani ko kamar wadda malam ya gabatar cewa za mu tattauna a yau game da abin da ya shafi tauhidi, shine da'awa annabawa a cikin wato Alƙur'ani, haka kuma a cikin Bible. A cikin Alƙur'ani cike yake da kira zuwa ga tauhidi. A hasali ma shekara 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana kira zuwa ga tauhidi sadda yana Makka. Daga nan sannan an ka fara sallah. To kun ga ashe kenan Musulunci mun san girman tauhidi a matsayin shi na umarni mahi girma.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce, "Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum." Ku ahlal kitab, ku zo zuwa ga wata kalma da za ta haɗa mu, mu zama ɗaya da mu da ku. Menene wannan kalma? Shine alla na'budu illa Allah. Kun ga tauhidi kenan. Haka kuma Allah ta'ala yake cewa, ka ce, "Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqima at-taurata wal injila," zuwa ƙarshe. Kun ga cewa sai kun tsaye da Attaura da Injila sannan kuke kan wani abu, shi ya nuna ashe Attaura da Injila cike suke da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala na tauhidi.
Na'am.
Domin kiran gaba ɗai Allah cewa ya, "Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut."
Masha Allah.
To haka kuma in ka shiga cikin Bible, Book of Exodus, a Sura ta 20 aya ta 17, yana ɗauke da Ten Commandments. Abin da ake nufi da Ten Commandments, wasu irin umurce-umurce ne guda 10 waɗanda Allah ta'ala ya umarni da su a cikin Bible.
Na'am.
Za ka samu irin waɗannan commandments ɗin a cikin Book of Deuteronomy, Sura ta 5 aya ta 6 zuwa ta 21. Su ma umarce-umarce ne guda 10 da Allah ta'ala ya bayar. Umarni na farko ya ce, "You shall have no other God before me." Cewa ga ku riƙi wani Allah wanda ba ni ba. Kira na biyu ko umarni na biyu shine, "You shall not make yourself as idols ko as an idols." Ga ku ɗauki kanku matsayin gumaka ko matsayin wasu ababen bauta mawa. Haka dai zuwa ga ku yi sata, ga ku yi zina, ku girmama Asabar, ku yi kaza, umarni guda 10.
Na'am.
Waɗannan su ake kira Ten Commandments a cikin Bible. Kaga cikinsu akwai cewa tauhidi. Ƙwarai da gaske.
To, akramakallahu, wani umarni ne mafi girma a cikin Bible?
E to, in mun diba Ten Commandments ɗin, kun ga, wato an fara da kira zuwa ga tauhidi. To, tauhidi kenan shine mahi girma, lura da Ƙur'ani da Bible. Misali, a Isaiah, cikin littafin Isaiah Sura ta 45 aya ta 5, Allah ta'ala yake cewa, "I am the Lord and there is no other apart from me, there is no God." Cewa babu wani abun bauta wanda ba ni ba. Haka a cikin First Chronicle shi ma Sura ta 17 aya ta 20, da kuma cikin Book of Isaiah ɗin Sura ta 46 Aya ta 9. Allah Ta'ala kai ta maimaitawa cewa "I am God and there is none like me." To kuma Annabi Isa da an ka tambaye shi wane ne umarni mahi girma, sai ce, "The first of all the commandment, hear, O Israel, the God our Lord, the God is one." Cewa mahi girman kowane umarni wanda yake shi an na farko shine tauhidi. In za ka samu wannan a cikin Book of Matthew, haka za ka samu a cikin Book of Mark a sura ta 12 aya ta wato 29 zuwa 31, cewa dai umarni mahi girma shine tauhidi. Haka Allah Ta'ala yake magana da Annabi Musa a cikin Book of Deuteronomy sura ta 6 aya ta 4. Tun daga aya ta farko shinhiɗa ce ya kamai cewa ka kakkaɓe kunnuwanka ka sauraren da kyau, ga wani umarni mahi girma. To umarnin shine I am the God, ni ne Allahnka, and there is no God like me. Babu wani abun bauta kamata. Abun nuhi dai dukkan waɗannan ayoyi kenan suna kira zuwa ga kaɗaita Allah a cikin Bible, haka kuma cikin Ƙur'ani. Kaga kenan mahi girman umarni shine tauhidi.
Na'am.
Na.
In na fahimce ka kenan, duka umarnin da Ubangiji ya a cikin Ƙur'ani na kaɗaita Allah, to haka kuma a cikin Bible akwai shi.
Ƙwarai da gaske, lalle na.
Cewa ko me ya haifar da rashin bibiyar waɗannan ƙa'idodin daga su Kiristoci?
Na'am, abu na farko, a kasan Allah Ta'ala ya raba su gida biyu.
Na'am.
Akwai al-maghdubu alaihim, akwai kuma ad-dallun. Al-maghdubu alaihim su ne Yahudawa, ga ilimin ba su yi aiki da shi ba. Kaga su sun san suna karatun littafi. Shi yasa Allah Ta'ala ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san annabi kamar wadda sun ka san ɗiyansu.
Na'am. Na'am.
To amma saboda ba su aiki, shi yasa ba su aiki, ba su ƙoƙarin su hitar da wannan tauhidin a san da shi.
Okay.
Su kuma Kiristoci bisa tabbas ba su karatu. In an je coci ayat sadaka aka karantawa a yi taɓi a waƙi. To wannan shi ya hana su gano haƙiƙanin saƙon Allah da ke cikin littattafansu.
Kenan ƙila da za su ji gaskiyar saƙonnin za a samu rabauta daga waccan ɓannar.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Shi ne walau anna ahlal qura Ahlal kitabi amanu wattaqau. Ko da a ce ahlul kitab sun yi imani sun ji tsoron Allah, da mun buɗe masu albarkoki daga sama da sauransu. Allah Ta'ala ya nuna abun da a cikin saƙonsu. Jiho Allah ka cewa wa kaifa yuhakkimunaka wa indahumut tawratu fiha hukumullah.
Na'am.
Ta ya za su kawo ma hukunci ya kai annabi bayan suna da attaurar da cikinta akwai hukuncin Allah? Kaga ashe kenan hukuncin Allah ɗin ne abba a ɗauko a yi aiki da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da an samu da automatically za su musulunta.
Na'am.
Tun da gashi nan Allah Ta'ala ya gai wato cikin Bible mun gani Allah wato akwai bushara na zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga da suna aiki da Bible da kai tsaye musulunta za su yi.
Na'am. Na'am. To 'yan uwa masu kallo, kada dai a shagala, wannan shirin a nan da ya zo ƙarshe, wanda mun muku alƙawarin cewa insha Allahu duk ranar Talata za mu ci gaba da kawo muku shi aƙalla ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Muna godiya da malam da ya samu halarta a cikin wannan shirin, kuma muna fatar kun ji daɗin wannan shirin kuma za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan TV namu na Albayan TV ZMF, TV da muke kawo muku shirye-shiryen mu ta kafar YouTube da Facebook. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.